Salam. Sannu da zuwa. Sannu da zuwa. Ka dawo? Ya jiki da sauƙi?
Na san dai jikin naki da na fita ma baki san na fita ba.
Wallahi lokaci ina na ɗan shingiɗe.
Na biya ta gun magani, na an siyo miki magani da ke na fita ma ke ma baki san na fita ba.
Magani? Ai ina da azumi.
Ina da azumi ma. Ai azumin bai wajabta sai kin yi shi ba saboda baki da lafiya.
Rashin lafiya kuma sai ya hana ibada?
Eh Umma, mai lafiya shi ya kamata ya azumi. Marar lafiya kuma bai wajabta ya yi azumi ba. Kuma hakan Allah ne ya yaye mana da duk wanda bai da lafiya kar ya ɗauka azumi.
Ai ɗan nan. Ni ba zan sha magani ba, ina azumi. Ya za a ce mutum yana ibada kuma ka zo da magani ka ce sai na sha, sai na karya azumi na. Ka zo da magani. Eh?
Mm-mm. Mama, wannan ba karya azumi zaki ba. Ya kama ne baki da lafiya ne.
Yanzu kai har ka zo duniyan da za ka koya min yadda zan yi ibada. Haba, don Allah ka ƙyale ni. Yaushe ka zo duniya? Ibadan nan tun tuntuni muke ibadan nan. A yau kuma sai ka zo ka kawo min magani. Zazzaɓi ne fa, duk dai nake ganin ka kaɗan kaɗan, ba wai ya ɗan kama ya kama jikina ba ne sosai. Eh?
Duba mama, shekaran jiya ma fa da kika sha ruwa sanda muka je asibiti.
Idan na sha ruwa aka kai asibiti, sai a ce yau ɗin ma kan yi azumi. Ai shekaran jiya ya wuce. Yau kuma na ɗan samu sauƙi shi yasa.
Yanzu dai dan Allah ki ansi magani saboda likita ne ya ce in ki sha wannan magani zuwa gobe ko jibi sai ki ɗauka azumin naki.
Da dai ka matsa fa.
Allah ya albarka. Allah ba da lafiya.
Amin.
Sannu da zuwa.
Yawwa, ya jikin naki?
Jiki da sauƙi.
Ta sha maganin?
A yanzu ina fama da ita wai tana azumi.
Azumi kuma? Ki yi ƙoƙari ki sha maganin. Alabashi ko da bayan sallah wanda aka biyo ki sai ki rama. Yanzu zan fita. Ina Jamilu?
Eh, Jamilu na ɗaki.
To bari in duba shi.
Je ka ka je ka ɗebo.
To.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ah, Jamilu, me haka?
Eh? A abinci ne yake ci.
Ya ana azumi kai kuma kana cin abinci?
A baba, ai ba wani abu ba ne da yake matafiyi ne ni ai.
Yo, tafiya kuma? Ai ka bari mana tafiyan ta tabbata tukun. Ai yanzu bata tabbata ba.
Baba, tafiya kan dai tunda ina da tabbacin zan yi ta. Yanzu haka ma fa shi ubangidan nawa nake jira da ya kira ni kawai za mu tafi, don har ya riga ya tura mun kuɗin mota da komai, kawai tafiya za mu.
A'a, ka bari sai tafiyan ta riga ta tabbata, dan yanzu wannan ai ganganci ne ka ci abinci yanzu. Ai sai tafiyan ta tabbata tukun, ka tabbatar cewan ka ganka a mota, kuma tafiyan sai ta kai aƙalla kilomita 70. Lokacin kana da daman da za ka yi ƙasaru, shi ne za ka ajiye azumi. Amma yanzu ba tabbacin za a yi tafiyan nan ko ba za a yi ba, kawai kawo cin abinci, wannan ai ganganci ne.
Baba, abinci ai na riga na fa kusa gamawa.
A'a.
Sannan ni dalili na kuma na saboda ai shari'a ta yarda wa mutum wanda matafiyi ne zai iya ajiye azumi, ba matsala ba ne. Shi ne kawai ni hujja na, na ga ai tunda zan yi tafiyar nan kuma ina da tabbaci har an ban kuɗin mota da komai, shi yasa kawai na ma kusa gamawa fa.
A'a Jamilu.
Tafiyan sai ta kai, sai ta kama tukun, ka tabbatar ka ji ka a cikin mota. Sannan kun yi tafiya aƙalla kilomita 70, sannan za ka ajiye azuminka. Amma yanzu bai kamata ka ci abinci ba, sai ka tabbatar tukun tafiyar ta kama, ka ji ka a cikin mota. Kun yi tafiyan aƙalla kilomita 70, sannan shari'a ta yadda ka ajiye azuminka.
Ga ubangidan nawa ma yana kira na. Ƙila tafiyar ta yi ne. Ai ina da tabbaci ne baba. Salamu alaikum. Yawwa, ai da yake wayar tawa ce ba caji, kuma tun da safe ma dai na kunna, ƙila matsalar network ne. Jiya da daddare ban da caji. Eh to ina ji. Na ma shirya tsaf, ga jakana ga komai. Fitowa kawai zan yi. Eh? An fasa kuma? Sai yaushe? To shikenan.
To ka ga abin da nake gaya ma ko? Ka ga abin da nake gaya ma ko?
Yanzu ya ce an fasa tafiya.
Abin da na ji kenan ai, cewa tafiyan an fasa.
Yanzu baba meye hukunci? Na riga kuma na ci abinci ne.
Da tsakiyar rana ka hau cin abinci ka ce wai tafiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da tsakiyar rana. Ai ya kamata ka bari tukun ka tabbatar tukun tafiyan ta kankama ka ji ka a mota tukun.
Yanzu baba a wane matsayi nake kenan?
Eh, yanzu wannan ganganci ne gaskiya. Sai ka yi kafara.
Kafara kuma baba?
Ƙwarai kuwa, kafara ya hau kanka.
Ai ina ga kaman kuskure ne wannan ai.
A'a, wannan ba kuskure ba ne. Don me ya hana ka ka yi tambaya? Ai sai ka tambayi malamai menene hukuncin. Amma yaushe garin ya waye? Daman kaman kana jira ne kawai ka hau cin abinci. Yaushe garin ya waye? Azumi 60 shine hau kanka. Sannan ka rama ɗayan. Inda kuskure ne ɗayan kawai za ka rama. Amma wannan ganganci ne tunda za ka iya tambayan malamai ba ka yi tambaya ba. Sai a warware maka abin. Abin da ya hau kanka kenan.